Masu sauraro, a yau labarin namu ya canza. Tsawon watanni muna jin yadda take cewa ba za ta mika wuya ba, mashigin ruwan Hormuz zai ci gaba da zama a kulle, sannan ko ɗigon mai ba zai wuce ba, za kuma mu yaƙi yaƙin tattalin arzikin da Amurka ke yi mana. Sai dai amma yanzu sabbin rahotanni suna nuna akasin abin da Iran ta saba faɗa. Sabbin rahotannin na cewa Iran ta nemi a koma kan yarjejeniyar watan Yuni, sannan a janye mata waɗannan takunkuma. Sai dai masu sauraro, ku biyo mu cikin shirin, za mu fayyace muku komai dalla-dalla, tun daga shirin shugaban Amurka Donald Trump mai taken Operation Economic Outcast zuwa ziyarar Asim Munir cikin Tehran domin isar da saƙon Amurka. Amma kafin mu shiga cikin rahoton dalla-dalla, akwai wani kamfani mai suna MI Real Estate wanda ya kawo muku wata dama ta musamman na mallakar fili a sabuwar Abuja Estate da ke Langel Didi a jihar Kano. A wannan wuri za ku iya mallakar fili 40 by 40 da deposit ɗin ₦200,000 kacal, sannan ku riƙa biyan ₦100,000 tsawon watanni 27. Za kuma ku iya mallakar karaminsa da deposit ɗin ₦100,000 kacal, sannan daga baya ku riƙa biyan ₦50,000 50 duk wata. Ku kira waɗannan nambobin domin mallakar naku kafin ya ƙare. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, a wani lamari mai ban mamaki, rahotanni na nuna cewa Iran ta nemi a koma kan takardar fahimtar juna da aka sanya wa hannu da ƙasar Amurka a ranar 17 watan Yuni. Kuma wani abin mamaki shine wannan zance bai fito daga Washington ba, daga ita kanta Tehran ɗin yake fitowa. Kamfanin dillancin labaran Iran wato Tasnim ya tabbatar da cewa Iran tana son Amurka ta koma kan yarjejeniyar Islamabad, wadda muke kira da yarjejeniyar fahimtar juna ta watan Yuni. Kuma wani babban abin mamakin shine wanda ke ɗauke da wannan saƙon shine babban hafsin sojan Pakistan, Janar Asim Munir. Asim Munir ya sauka a Tehran a ranar Litinin. Sannan kamar yadda rahoton Tasnim ya fito ƙarara ya bayyana cewa Munir bai je da barazana daga Amurka ba, maimakon haka ya je ne da wasu ƙa'idoji wanda sai da su za a zauna tattaunawa. Don haka a wannan karon ba wai Pakistan ce ke yi wa Iran barazana a madadin Trump ba, sai dai Pakistan na ɗauke da saƙon Iran ne zuwa Donald Trump. A cewar kamfanin dillancin labaran na Tasnim, sharaɗin Iran mai sauƙi ne: dole ne Amurka ta koma kan takardar fahimtar juna, sannan ta aiwatar da abubuwan da ke cikinta, ciki har da kashi na biyar wanda ya shafi tsare-tsaren Iran gami da mashigin ruwan Hormuz. Sai dai tambaya shine, menene ma'anar wannan? Masu sauraro, za mu muku bayanin wannan dalla-dalla nan gaba kaɗan, amma akwai sauran rina a kaba. Yayin da Iran ke faɗa a bainar jama'a cewa a koma kan yarjejeniyar watan Yuni, tambaya shine, me Asim Munir ya kai wa Tehran? Masu sauraro, gidajen rediyon Saudiya na Alhadath da kuma Al'arabiya sun fallasa tsarin Amurka da Asim Munir ya tafi da shi zuwa ga Tehran. Kuma abin da ya bayyana shine zallan irin tsare-tsaren kasuwancin Donald Trump ne. A cewar Alhadath, Asim Munir ya yi waya da shugaban Amurka Donald Trump tun ma kafin ya tashi zuwa ga Tehran a ranar 23 ga watan Agusta. Ya tafi domin ya isar da wani sako da Amurka ta zayyana masa. Sai dai kuma za ku so ku ji me Amurka ke so. Masu sauraro, a cewar Amurka, dole ne Iran ta buɗe mashigin ruwan Hormuz gaba ɗaya, dole ne Iran ta dakatar da hare-haren ramuwar gayya da ƙawayenta ke kaiwa, wato ƙungiyar Houthi, Hezbollah da kuma mayaƙan Iraki a yankin. Amma tambaya shine, me Amurka za ta bayar a madadin hakan? Kamar yadda rahoton ya bayyana, Amurka za ta ɗage takunkumin ruwan da ya shaƙe wa Iran wuya a halin yanzu, sannan za ta sassauta takunkumanta daki-daki a kan ƙasar. Wannan ita ce yarjejeniyar da aka yi wa Tehran. Ku buɗe mashigin ruwan Hormuz, ku dakatar da ƙawayenku, mu kuma za mu janye muku takunkuman tattalin arziki, sannan kuma za ku samu damar numfasawa. Sai dai tambaya shine, me yasa Iran, wadda makonni 2 da suka wuce ta yi barazanar rufe mashigin ruwan Hormuz baki ɗaya, yanzu kuma take neman a koma yarjejeniyar watan Yuni? Masu sauraro, akwai wasu dalilai guda biyu. Na farko shine killacewar tattalin arzikin Amurka ta yi aiki sosai akan Iran. Amurka ba wai kawai Iran ta sanya wa takunkumi ba. Rahotanni sun nuna cewa Donald Trump ya kaddamar da cikakken yaƙin tattalin arziki da ya kai hari kan hada-hadar kuɗaɗen intanet, wato crypto, na Iran a Dubai. An yi fasakwarin zinaren ƙasar a Turkiya, sannan kuma ɓoyayyun jiragen ruwanta na mai an dakatar da su daga wucewa zuwa kasuwannin duniya.
Sannan Alhadis ta yi iƙirarin cewa killace hanyoyin ruwa ya dakatar da hada-hadan kuɗaɗen da suka shafi sayan abinci. Shi ma Donald Trump ya yi iƙirarin cewa a yanzu haka ba a biyan albashi ga sojojin Iran. Kuma a cewarsa, idan ba za ka iya biyan sojojinka ba, ai ba za ka iya yaƙi ba. Dalili na biyu, masu sauraro, akwai wasu dalilai da suka sanya yarjejeniyar watan Yuni ta rushe. Idan ba ku manta ba, an sa wa yarjejeniyar hannu ne a ranar 17 ga watan Yuni domin ƙarfafa tsagaita wuta da kuma sake buɗe mashigin ruwan Hormuz. Amma ta rushe ne saboda kawai Iran ta ce za mu kula da waɗanda za su ruƙa wucewa ta mashigin ruwan, sannan za mu samar da tsare-tsare a ƙarƙashin yarjejeniya ta biyar. Amurka kuma ta ce a'a, dole ne koma yadda yake kafin a fara yaƙin. Sai dai a yanzu gidan talabijin ɗin ƙasar na IRIB ya rawaito cewa kakakin majalisa Ghalibaf, wanda kuma shine babban mai shiga tsakani na Iran, ya ce Iran tana nan kan bakarta na aiwatar da takardar fahimtar juna, amma dole ne ita ma Amurka ta cika alƙawuranta kafin nan tukunna. Ma'ana dai, a yanzu Iran a shirye take ta yi yarjejeniya idan har Amurka za ta ƙulla yarjejeniya ba tare da warwarewa ba. Bari mu ɗan koma baya mu tattauna daga inda muka tsaya a watan Yuni. Masu sauraro, a wurin shugaban Amurka Donald Trump wannan wata babbar nasara ce. Ƙudurin Amurka shine sanya Iran ta zama saniyar ware a duniya. Cikin watanni 2 da suka gabata, shugaban Amurka Donald Trump ya ce a matse tattalin arzikin Iran har sai ta yi roƙo a koma kan yarjejeniya da ita. A yau kuma Iran tana son a dawo kan tsohuwar yarjejeniyar, wanda a wurin Iran wannan wata nasara ce ta tsira tare da al'ummarta. Iran a baya ta kai hari kan cibiyoyin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da na Saudiya, sannan ta yi barazanar hana ko ɗigon mai wucewa, wanda hakan ya sa ƙasashen Gulf suka haɗe mata kai domin ƙalubalantar ta. Yanzu kuɗaɗe sun dakatar da shiga cikin ƙasar, babu kasuwanci, kuma an killace hanyoyin mashigin ruwan Hormuz wanda ta zama mafi muhimmanci ga Iran da kuma ƙasashen Gulf gaba ɗaya. Sai dai tambaya a yanzu, masu sauraro, shin menene tsarin Iran game da mashigin ruwan Hormuz idan an ƙulla yarjejeniyar? Shin za ta ci gaba da bincikar jiragen ruwa da kuma karɓar kuɗaɗen wucewa kamar yadda ta bayyana a baya, ko ko za a bar wannan batun a gefe guda? Masu sauraro, Amurka dai tabbas ba za ta taɓa amincewa Iran ta mallaki kashi 20% na dukkan man fetur ɗin duniya ba. Don haka ko da a ce an ƙulla yarjejeniya a yanzu, to fa zancen ba a gama shi ba tukunna. Abin da ya bayyana a gare mu shine a yanzu Janar Asim Munir ya koma Islamabad ɗauke da yarjejeniyoyi da ƙa'idojin Iran. Ana sa ran zai isa zuwa ga Washington tsakanin yau zuwa gobe. Idan Washington ta amince a koma kan yarjejeniyar watan Yuni, ana iya janye killace hanyoyin ruwa cikin 'yan kwanaki kaɗan. Sannan daga bisani a sassauta takunkuman da aka yi wa Iran a kuma buɗe mashigin ruwan Hormuz baki ɗaya. Amma fa yana da kyau ku sani cewa Iran ba ta miƙa wuya ba tukunna. Kuma wannan shine karo na farko a wannan yaƙin da aka ce Iran ta nemi a koma kan teburin tattaunawa. Sai dai tambaya a ƙarshe ita ce, shin wannan shine karo na ƙarshe na yaƙi tsakanin Amurka da Iran? Ko ko wani ɗan hutu ne na wucin gadi kamar yadda muka saba gani, sannan a koma fagen daga a ci gaba da gwabzawa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.